Sai Allah Tabaraka wa ta'ala, maɗayancin sarki makaɗaici. Kamar yadda muke shaidawa, Sayyidina Rasulullahi bawan Allah ne kuma manzo ne na Allah, tsira da aminci ya ƙara tabbata ga Sayyidina Rasulullah. Yan uwa musulmi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana a cikin littafinsa mai tsarki: ya ku wanda kuka yi imani da Allah, ku kiyaye Allah haƙiƙanin jin tsoron Allah. Ahir mutum ya bari ya bar wannan sarari na duniya ba tare da yana musulmi ba. ‘Yan uwa musulmi, shi aikin hajji yana daga cikin manya-manyan ibadu wanda musulunci yake tabbace da su guda biyar, kuma shi ne ma rukuni na ƙarshe a cikin rukunan musulunci. Ba yadda za a yi musulunci ya cika ga wanda yake da iko sai ya cika wannan ibada, wannan aiki na hajji ga wanda Allah ya hore masa. Allah tabaraka ta'ala ya faɗa mana a littafinsa mai tsarki, ya wajabta aikin hajji akan mutane, amma ga wanda ya samu ikon zuwa. Wanda ya butulce wa Allah, ya kangare ma Allah, yana ganin ɗibar kuɗin da za a je a yi aikin wani muhimmin abu ne a rayuwarsa da ya fi masa hajjin, to Allah tabaraka ta'ala ya ce to a gaya masa Allah mawadaci ne daga wannan aikin hajjin nasa. Kana da dukiya, amma tsada da ƙyashin ka taɓa dukiyar ka je ka yi aikin hajjin ya sa ka kasa. Allah ya ce a gaya maka shi mawadaci ne daga wannan ibadar da zaka je ka yi aikin hajjin. Ma'ana Allah yana cewa kamar babu ruwansa da aikin hajjin naka, ka riƙe kuɗinka. In kana ganin kuɗin kai ka tara su, kai ka same su, ko kuma naka ne, to Allah ya ce a gaya maka bai buƙata zuwa aikin hajjin naka, ka riƙe kuɗinka. A wata hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana gaya mana cewa musulunci an gina shi akan abu guda biyar. Na farko shine tauhidi, kadaita Allah da ainihin wato shahada Allah ilaha illallah, da kuma yadda da imani manzan Allah bawan Allah ne, manzo ne na Allah. Abu na biyu, rukuni na biyu shine tsayi da sallah. Rukuni na uku shine fidda zakka. Rukuni na huɗu shine aikin a azumi da muka kare na watan azumin Ramadana. Sai na biyar shine wannan aikin hajji da alhazanmu suka fara tafiya a cikin wannan watan, wanda a watan gobe idan Allah ya nuna mana ranar 9 ga wata za a yi wannan tsayuwa ta Arfa, wanda ita ce aikin hajjin kuma ita ce hajjin gaba ɗaya. To manzo Allah ya ce musulunci an gina shi akan ginshiƙai guda biyar, kowane ɗaya in ka bari to musuluncin ka bai cika ba. Sai aka kai aikin hajji ƙarshe saboda shine sai da istita, sai da iko, sai da kuɗi, sai da dama, ko in Allah ya hore maka. Ko da iya kuɗin kenan kana da iko, to wajibi ne ka biya ka je ka sauke wannan faralin. Kuma sau ɗaya ake nema ka ya shekara a rayuwarka. In kai ɗaya ya wadace ka, duk wanda za ka yi na baya sunna ne. Allah ka azurta mu da shi. Yan uwa musulmi, to shi aikin hajjin ba kawai mutum ya bar gari ya koma ai garin Makka, a kai shi Madina, ya je ya dawo, shi kenan sai a kira shi alhaji ya yi aikin haji. A'a, ibada ce mai matuƙar girma a gurin Allah. Ibada ce da take tsarkake zuciya, ibada ce da take goge bakan cikin da ke dattin cikin zuciya, kuma a samu gafarar zunubi daga wajen Allah ga duk wanda ya yi aikin hajjin cikakke. Shi yasa manzo Allah yake faɗa mana, wanda ya yi hajji falam yarfus, bai yi zancen banza ba, bai yi kalle-kallen banza ba. Kana filin Arfa ka buɗe Facebook, ga tsiraran mace kana gani, ga aikin hajji a cikin a tare da kai. Kana zaman Mina ka buɗe TikTok ɗinka ko ka buɗe wata kabata ka, sai ga mace kuma tsirara, ko ga wani fajirci ga shi a jiki ka gani. Kuma Allah ya faɗa mana walam yarfus. Manzo Allah sallama ya ce wanda ya irin wannan aikin hajjin ba komai yayi tsakaninsa da Allah, ba kwarkwasa da mata, babu tunanin mata, babu sha'awar mata, babu kalamai wanda zai motsa sha'awa, shine rafasu. Wanda bai irin wannan ba, manzo Allah sallama ya ce walam yafsuq, bai kangare ba, bai zalunci wani ba, bai cutar da wani ba aikin hajjin nasa, raja'a ka yaumi waladatu ummuhu, zai koma kamar yau babarsa ta kawo shi duniya. Wannan wata ibada ce da Allah tabaraka ta'ala ya baka ita. In Allah ya azurta ka da ita, to Allah ya yi maka wata babban ni'ima da arziki a cikin rayuwarka. Yan uwa musulmi, wanda yake so ya yi aikin hajji cikakke, yake so ya yi aikin hajji karɓaɓɓe a gurin Allah, to lallai kafin ya tafi aikin hajjin ya nemi ilimin aikin hajji, ya nemi ilimin da ake yi na aikin hajji kafin ya je yi aikin hajjin. Malam mai lahallari ai ya gaya mana, wala ya fa'ala filan hatta ya alama hukumar Allah fihi. Kada ka je ana aikin haji ko an biya maka ko ka biya da kanka, amma aikin hajin an ce mai rukunansa, baka san rukunan aikin haji ba. To kada ka je kai hajijiya ka dawo, ko ka je ka kalli taron jama'a ka dawo. Yan uwa musulmi, Allah muna roƙonka da kai mana ta goma shi da wayannan alhazai da suka yunkura suka shirya tafiyar, to Allah ka kai su lafiya, ka dawo mana da su lafiya. Allah ka sa a yi hajji karɓaɓɓiya, a yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa karɓaɓɓe, a yi ɗawafi karɓaɓɓe, a yi tsayuwa Arfa karɓaɓɓe. Allah ka dawo da su suna masu gafarar zunubai ga baki ɗaya. Wanda duk bai samu halarta ba, Allah ka riskar da mu a cikin aikin. Kuma Allah ka hore mana mu ma zuwa ziyarar wannan ɗaki naka mai alfarma da ziyarar Sayyidina Rasulullah. Yan uwa, huɗuba ta biyu ita ma ci gaba ce a cikin bayanin nan na aikin hajji. Wato dan dai musulmi ya samu ya aikin hajji karɓaɓɓe, wajibi ya tsaya ya yi aikin hajjin yadda ya dace da yadda manzon Allah ya yi aikin hajjin. Manzon sallama yana cewa ku karɓi yadda ake yin aikin hajjin nan daga wajena. Wannan ta sa wannan mambari ya yi ƙoƙarin ya ga ya tattare aikin hajjin a cikin wannan taƙaitaccen lokaci ga alhazai wanda Allah ya azurta shi da tafiya. To ga aikin hajjin a dunkule. Farko, ana buƙatar tsayawa a fara aikin hajji ne daga miƙati. Miƙati, ina ne miƙati? Inda aka haddade idan daga Madina mutum ya taho, to an faɗi miƙatin mutanen Madina shine Zulhulaifati. Idan kuma daga nan yankin namu ne na Afirka mutum ya tafi, Sudan ne, Najeriya, Kamaru, irin wayannan guraren, to tun a cikin Jidda, wato tun daga Bahar Maliya miƙatin mu yake farawa. To galibi alhazanmu an je sai a wuce a je a fara ziyarar manzan Allah. Idan aka je aka ziyarci manzan Allah, in za a dawo to sai a ɗauko harama daga miƙatin mutanen Madina inda manzan Allah ya ɗau miƙatinsa, wato shine Zulhulaifati. To da an je wannan waje Zulhulaifa ko miƙatin da mutum zai yi aikin hajji a ciki, to in ya zo zai shiga ya wanka irin wankan da ake yi idan a wato ainihin wankan musulunci, shine wankan da ake yi na janaba, da wankan da ake na tsarkin haila, da wankan da ake irin na juma'a da zaka yi yau da zaka fito, to irin wannan wankan ake yi, amma da niyyar shiga Makka. Shine abin da mai malam mai kawaidi ya kawo sunnonin wanka, sai ya kawo wa gusulul lidkhuli makkata, wankan da ake yayin da za a shiga Makka. To mutum yayi wannan wanka na farko. Idan yayi wankan zai ɗaura harami ne guda biyu. Daga inda kai wankan ba za ka fito da kayan jikinka ba, dama da haraminka za ka tafi guda biyu, ɗaya mayafi, ɗaya zani. To mutum zai shiga yayi wanka, yana gama wannan wankan sai ya ɗaura waɗannan kayan a jikinsa. Idan da zobe ko sarƙa ko warwaro ko ɗan kunne ga mutum a jikinsa, tunda yanzu ga matasanmu nan har awarwaran suke sawa a hannunsu, to mutum ya cire, ya cire wannan duk wani abu da zai kewaye a jikinka sai ka cire shi, kuma ka nemi takalmi faɗe ko silifa ka saka. To idan mutum ya saka a wannan lokaci kuma wato ainihin sai ya ɗaura wannan zani, sai kuma ya yafa wannan mayafi nasa a kafaɗarsa. Su kenan abin da ake so a gani a tare da kai. Amma babu hula, babu rawani, babu lema, ba duk wani abu da zai lulluɓe ka. Amma wasu sun ba da cewa idan zafin rana kamar yanzu da ake ciki, ba laifi alhazi ya lallaɓe kansa bi mazallatin, da lema ta rufe masa inuwa saboda yanayin zafi da ake fama da shi. Amma abin da aka fi so, duk wani abu da zai kewaye ka, ka kauce masa ka bar shi. To da ka fito daga wanka sai ka shiga ɗaki a masallaci, masallacin Zulhulaifa, sai mutum ya sallah raka'a biyu. Yana idar da wannan sallar zai yi addu'o'i tsakaninsa da Allah, da abin da yake nema da bukatunsa, da yadda yake son Allah ya karɓi wannan aikin hajjin nasa. To sai ya ce Allahumma labbaika hajjan, Allahumma labbaika hajjan. Daga nan za a ɗauki harama da aikin hajji. Allahumma labbaika hajjan a wannan gurin. Yana yin wannan harama idan fa ya zamanto aikin hajjin zai yi ifradi. Idan kuma tamattu'i zai yi irin yadda mutanenmu suke yi daga nan in an tafi, duk wanda aka kai shi Madina yanzu ya je kwana 8 ɗinsa ko kwana 7, Idan zai dawo Makka, ba a shiga Makka sai da harama da niyyar ibada, to sai ya ɗauko umara, shine tamattu'in. Idan ya ɗauko umara ya taho garin Makka, yana cewa to a nan maimakon ya ce Allahumma labbaika hajjan, sai ya ce Allahumma labbaika umratan, ma'ana zai yi umara, zai tamattu'i. Shikenan sai ya ɗauko umara, ba zai fara talbiya ba sai an shiga mota. Da motar ta fara tafiya sai ya fara labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. To wannan ita ce talbiya da ake so a fara. Mutum yana yi yana hutawa, yana yi yana hutawa, har sai Allah ya sa ya zo garin Makka. In ya je ya aje kayansa ya shiga masauki, a ɗebo kaya, a ɗebo aka aje kaya, sai kuma a fito don yin wannan umarar. Ba zai daina talbiya ba sai ya haɗa ido da ido da Ka'aba. Yana ganin ɗakin Allah, to sai ya ajiye talbiyarsa, sai ya tsaya ya yi addu'a, ya roƙi Allah da ya arzurta shi da ganin wannan ɗaki mai alfarma. Abu na farko kenan. Abu na biyu a aikin hajji shine at-tawafu was-sa'i. Dawafi ga wanda yake dawafi da Ka'aba, ga wanda yake mutamatti'i. Da zarar ya shiga Makka zai je wannan dawafi da Ka'aba, sau bakwai ake kewaye Ka'aba. Idan ya gama dawafi bakwai, ana farawa daga wato Hajarul Aswad, wata koriyar danja ce, kana shiga ɗakin Allah za ka ganta an sa, ita ce muwazatin wato ainihin a dutsen wato ainihin Hajarul Aswad. To sai mutum ya tsaya a nan gurin, sai ya kabbara Allahu akbar, ya yi ishara. In ya ishara ya kabbara, sai ya fara ɗawafi da Ka'aba, sai ya yi sau bakwai. Idan ya gama ɗawafinsa da Ka'aba guda bakwai, sai ya koma bayan makamu Ibrahim in ya samu dama, sai ya salla raka'a biyu, sai ya karanta wattakhizu min maqami Ibrahim musalla, sai ya salla raka'a biyu. To daga nan sai ya wuce, sai ya tafi wajen sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Sai a fara inna Safa wal Marwata min sha'airillah. To daga Safa ake farawa, sai a tafi zuwa dutsen Marwa, an yi ɗaya. In aka to daga Marwa aka dawo Safa, an yi biyu. In aka koma an yi uku, har sai mutum ya dawo dutsen Safa, a dutsen Marwa shine zai yi na bakwai. To da ya gama wannan, shikenan sai ya aski kansa kaɗan ko ya aske gashin nasa gaba ɗaya. To sai ya koma gida, sai ya cire wannan haramar tasa ta aikin haji, sai kuma ya sa kayansa na gida. Ga waɗanda suke alhazanmu za su yi tamattu'i kenan. Idan kuma ifradi mutum zai yi, to duk sanda kai wannan umarar, to ba za ka cire kayan haramarka da hajji ba, sai dai ka bar shi a jikinka har ranar da za a fita aikin hajji. Amma idan tamattu'i za ka yi, ranar da ka zo Maka ka gama wannan umarar, ka yi aski, sai ka je ka cire wannan kayan, sai kuma ka ci gaba da sa kayanka na gida, a ci gaba da ibada. Ana zuwa harami ana ibada, ana sallah, ana roƙon Allah, ana ibadu. Ina fata an gane. To wannan shine ƙa'ida ta biyu ga wanda ya zo zai aikin haji tamattu'i. Na uku shine wato ranar Arfa. Ita wannan rana ta yawmu tarwiya, yawmu tarwiya ita ce ranar 8 ga wata. Ko ranar 1 ga watan Zulhajji ka je, to dole ne sai ka jira sai ranar tarwiya, a ranar ake fara aikin haji. Wannan abin da ka to umara ce kake so ka haɗe ta da aikin hajjinka, shi yasa da ka gama umarar sai ka cire kayanka. Ba za ka ƙara sa kayan harama da hajji ba sai ranar 8 ga watan Zulhajji, ita ce yawmu tarwiya. Ita kuma in ka sa kayan ba za ka cire ba sai ranar 13 ga watan Zulhajji, sannan za ka cire wannan kaya a jikinka. To wannan su ne kwanakin aikin hajjin. Shi yasa daga ranar 8 ga wata ake fara yin aikin hajji, yawmu tarwiya. Alhaji, in ka tuɓe kayanka ka koma masauki yau ranar 8 ga wata, to a yau lokacin hantsi, bayan an yi sallar asbahi, lokacin da ake fara sallar wadha, a lokacin mutum zai yi wanka irin wancan wankan da ya yi, sai ya ɗaura tufafinsa kamar yadda ya ɗauro da ya yi umara, ya cire komai da zai kewaye shi a jikinsa kamar yadda ya yi umara, sai ya niyyar zai yi aikin hajji. To daga nan wannan rana ta farko aikin hajji ke farawa. To sai Alhaji ya fito daga gidansa ko daga masaukinsa a garin Makka, sai ya tafi zuwa filin Mina. In an je filin Mina, ana so a je a yi sallah azahar a can, a yi la'asar, a yi magariba, a yi isha, har ka wayi gari a filin Mina. Ranar 9 ga wata kenan. Amma duk sallolin nan ana so a yi su ne ƙasaru.
Ma'ana azahar ka yi ta raka'a biyu, la'asar ka yi raka'a biyu, isha'i ka yi raka'a biyu, magariba ka cika ta, asbahi dama raka'a biyu ce. To idan kai wannan a ranar tarwiya, ranar da alhazai suke tara ruwa saboda gobe Arfa za a fita tsayuwa wajen ibada, shi yasa ake kiranta da yawmu tarwiyati. To idan aka taru a nan filin Mina, tun azahar za a yi azahar, a yi la'asar, amma an fi so kowa ya sallarsa a nan. Ba a buƙatar jam'i a wannan ranar, so ake kowa ya sallarsa shi kadai a wannan ranar, kuma ƙasar ka ta hikima ta Allah. To idan mutum yayi wannan, ana gamawa gari ya waye, shine ranar 9 ga wata. To daga nan gurin sai kuma mutum ya tafi filin Arfa. Gari na wayewa aka yi sallar asbahi, to sai tafiya filin Arfa. Shi kuma ana so mutum ya je filin Arfa tun daga lokacin zawalin rana, ya zama yana filin Arfa. Kenan in din safe kai tafiya yi maka, duk sanda ka je ana so ka je filin Arfa dai kafin zawalin rana, lokacin sallar azhar, kafin lokacin ake so ka isa gurin. In lalura ta sa baka je ba saboda cunkoson mutane, babu laifi, amma an so ka je da wuri, ka samu guri ka zauna, kai fara ibadu. Abinda ake nema a wannan ranar ita ce yawmul hajjil akbar, ita ce ranar aikin hajjin. Manzo Allah ya ce alhajju Arafa. Sai mutum ya tsaya a filin Arfa, ya yawaita addu'a, ya yawaita zikiri, ya yawaita tasbihi, a yawaita kiran sunan manzon Allah, a tuno tsayuwar da manzon Allah yayi tare da sahabbansa a wannan guri. To sai a tashi a yi magariba, a yi sallar azhar da la'asar a tare, kuma a lokacin azhar za a yi su. Azhar da la'asar za a yi kasaru, kuma a lokacin azhar za a yi. Kaga in jam'in suri sai a ce a jira sai lokacin ya kusa wuta, sai a jawo la'asar a zo a hada ko jam'u ta akhirin. To ita wannan jam'u taqdimin sai a hada azhar da la'asar kuma a farkon lokacin azhar din. Haka Allah ya ce ayi, haka aka ga manzon Allah yayi. Ba ruwanka ka tambaya ya aka yi wannan, shari'u ne yayi aikin. To idan aka yi wannan, ana gama wannan tsayuwa arfan, ba za ka ba filin Arfa ba sai rana ta faɗi. Sai rana ta faɗi. Wannan tsayuwa ita ce Arfa. Ko mara lafiya so ake a kawo shi filin Arfa, a ajiye shi ya tsaya a filin Arfa. Wannan tsayuwa ita ce aikin hajjin. To a lokacin kai kwasa naka buɗe Facebook ɗinka kana kallon tsirara? A lokacin za ka buɗe Facebook kana kalle-kalle marasa kyau? Subhanallah. A lokacin ka shagaltu da Allah, ta yi shi ne aikin hajjinka na ƙarshe. Wannan haɗuwa ba ka ƙara ganin irin ta wasu a filin alkiyama. Ina ka tsaya kana ta chatting, kana ta hira, kana ta ɗauke-ɗauken hotuna. Ka tuna miliyoyi ne ba su je ba, kai kadai Allah ya zaɓa inda kake ka tafi. Yau ƴan uwanka addu'a, ai wa iyaye addu'a, ai wa ƙasa addu'a. To ana yi rana na faɗuwa a filin Arfa, rana na faɗuwa a filin Arfa, sai mutum ya gangara sai a tafi kuma filin Muzdalifa. Shi kuma ba a so a tsaya a yi sallan magariba a filin Arfa. Rana na faɗuwa kawai sai ka gangara sai Muzdalifa, sai ka tafi Muzdalifa. Kana zuwa Muzdalifa, a nan za ka yi magariba da isha, su ma jam'i za ka yi ba tare da kiran sallah ba. Sai ka haɗe magariba da isha, isha in ka yi ta ƙasaru, kuma kana idan da sallar isha ka nemi guri ka kwanta. Ba a buƙatar komai a lokacin, baccin naka ake so, baccin shine ibada. Ibada ce, shari'u ne ya koyar. Wannan shine aikin hajjin da ake nema. To washe gari in ka kwana, ita ce ake ce mata ranar 10 ga wata, ita ce yawmun nahar, ranar da ake soke hadaya. To mutum yana farkawa zai ɗebi tsakon kwani guda bakwai, sai ya tafi jifan jamratul Aqaba al'ula ko al-kubra, sai ya ɗebi duwatsu guda bakwai ya je ya jefa Aqaba sau bakwai da wayannan duwatsun. Mu kuma waɗanda ba mu je aikin hajji ba, a ranar muna nan muna idi muna yin layya. Su kuma a lokacin suna jifan jamara, suna jifan wato shaidan, yadda ake faɗa a ramyul jamara, jifan shaidan. To sai a je a yi wannan jifa. To mutum yana gama wannan jifan, in yana so na ranar sallah, sai ya sauri sai ya tafi garin Makka, sai ya je ya yi ɗawaful ifada. Summa afidu min haisu afada nas. Kana gama wannan jifan a ranar sallah, ranar 10 ga wata, sai a tafi garin Makka kuma. Sai ka je kai ɗawafi da Ka'aba, kai sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Wannan sa'ayin da za ka yi guda bakwai, kana gama shi wannan sa'ayin sai ka aske kanka.
Shikenan, in ka aske kai a wannan lokacin, sai kuma ka zo ka sa ka cire wannan kaya naka in ka so wannan haramin, shikenan sai ka cire shi, ka yi tahalluli asgar, sai ka yi wanka, ka ajiye kayanka a gida. Amma kafin rana ta faɗi a wannan ranar, dole sai ka dawo filin Mina ka zauna. Ba a so rana ta faɗi ba ka filin Mina. In rana ta faɗi kana cikin garin Makka baka dawo filin Mina ba, sai ka yi yanka. Saboda ka daidai wannan lokaci abin da ake nema da ka gama ɗawafi da sa'ayi tsakanin Safa da Marwa shine wato tsawaful ifada da ake faɗa. To mutum yana gamawa ya aski, ya gyara jikinsa, sai kuma ya dawo Mina ya zauna. Wannan shine ranar 10 ga wata, ranar Idi kenan. To zai zauna a Mina ya ci gaba da ibada. Wanda kuma yana so ya jinkirta sai ya gama, to sai ya dawo daga inda ya jefi jamra, akwai hanya, sai ya dawo filin Mina ya ci gaba da zama, a ci gaba da ibada, a ci gaba da ambatan Allah, a ci gaba da nema a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Za a kwana ranar 11, ranar 12, ranar 13. Duk a wannan ranar za ka ɗauki tsakon kwani guda 21, bakwai bakwai kenan, sai ka je ka jefi jamratul ula da wusta da akhira, sai ka je ka jefi wa'annan jamarat ɗin guda uku. In ka ga dama ka yi sau ɗaya, wato ka yi ranar washe gari, ranar 11 ga wata kenan, shi kenan sai ka yi tahowarka, sai ka bayar a yi maka ƙarasa maka wannan ragowar jifan guda biyu. Shine faman ta'ajjala fi yawmaini fala isma alai, wa man ta'akhkhara, Allah ya ce fala isma alai. In ka ga dama ka cika wayannan kwanakin, in ka ga dama in kai na rana ɗaya ta rana ta biyu ya ishe ka, sai ka ba da haƙƙi da jini, sai kai dawowarka, wani ya iya ƙarasa maka, kamar yadda duk hadisan manzo Allah sallama suka nuna haka. To wannan ƴan uwa mahajjata, wannan shine aikin haji. Daga inda aka gama wannan jifan jamra ɗin guda uku, in ka yi jinkiri ran da ka gama ran na ukun, to za ka dawo Makka, sai ka dawo ka yi ainihin ɗawafi, ka yi sa'ayi, sannan sai ka cire kayanka. To a ranar sallah, ranar da alhazai suke wannan hadayar, in ka je ka yi ɗawafi, kai cire wannan kaya, to za ka zo ka yanke hadaya in kana da ita. In kuma kamfani yadda ake bayarwa, kamfaninnika suke wa mutane, to mutum ya bayar, kamfanin ya je ya masa wannan hadayar. Shikenan, a dai ranar sallar ake so mutum ya soke hadayarsa. In kana so da kanka za ka iya shiga kasuwa ka siya ai maka, ka yi da kanka, ka nemi ragon da kake so, ko sanuwa ko raƙumi, ka siya da kuɗinka, ka soke shi a gurin. In ka so ma ka ci nama. Abin da ake nema kenan, wannan zubar da jinin shine ibada a gurin Allah. Kin wa taƙaice wannan shine aikin hajji, kuma ita ce a dunkule ibadar da al'umman musulmi suka yunkura a wannan lokaci za su tafi. Idan an tashi za a dawo, an gama aikin hajji, an gama zama, to sai a zo kuma a yi ɗawaful wadadi, ɗawaful widadi. Wasu na cewa ɗawaful wada'i, ɗawafin bankwana. A ɗawaful widadi na neman Allah tabaraka ta'ala ya dawo da kai, Allah sa ba shine ƙarshen zuwanka ba. Ba wai zuwa za ka kai bankwana kai sallama da Ka'aba hallan yalau ba. A ɗawaful widadi, neman Allah ka dawo da ni. Sai wannan ɗawafin, amma ya fi shura da ɗawaful wada'i. Idan mutum ya je wannan ɗawafi, ya gode wa Allah sau bakwai, ya yi sallah tsakanin makami Ibrahim ko bayan makami Ibrahim, ya yi addu'o'i, sai ya zamo ƙarshen abin da alhaji zai yi. Daga nan gurin so ake fita ya garin Makka. Amma sai mutum ya je ya ɗawaful wada'i kuma ya da gida ya kwanta, sai gari ya waye ya shiga kasuwa ya je ya yi, sannan ya da ya tafi, ya ba kai ban kwanan ba. Shi ban kwana so ake yi ƙarshen aikin hajjinka ko ƙarshen ziyararka da Makka ya zama daga ɗaki ne, kana fitowa sai mota sai airport. Da haka ake sanda duniya na kwance. Ga motoci za a kawo ku, ku shiga ku yi ɗawafi, ku gama ɗawafi, ku fito, ku shiga mota sai airport. Amma yan saboda zama sai a ce ma tun dare mutum ya je yayi, ko sai gobe da azahar sannan za a tafi. To dai a dinga kulawa saboda yanayin rayuwa da kuma cinkoson jama'a, gwargwadon yadda hukumomi suka tsara, to haka ya kamata mutum ya bi don a sami a tsira da rayuka. Allah tabaraka ta'ala ya sa ya hajji karɓaɓɓiya. Allah ka hore mana aikin hajjin, ka hore mana ziyarar manzon Allah, ka hore mana aikin hajjin karɓaɓɓe. Alhazai da suka fara tafiya, Allah ya zaunar da su lafiya.
Allah ya sa a yi hajji karɓaɓɓiya. Waɗanda za su tafi a nan gaba, Allah ya kaddara mana mu ma albarkan manzan Allah. Allah ya sa a yi hajjin kubutacciya kuma karɓaɓɓiya saboda manzan Allah. Na ƙarshe shine kira ga wanda al'amarin ya shafe su, wato ina nufin shugabanni da jagorori. Allah ya sani muna ɓacin rai da baƙin ciki muga ana nuna mana bambanci ƙarara, kuma bambanci na wulaƙanci na koma baya da wannan yankin namu na arewa. Amma abin takaicin shine waɗanda muka yadda su ne shugabanninmu, to su ne ruɓaɓɓun mutane da ba su damu da mu ba. Yanzu abin da yake faruwa tsakani da Allah, ga masu hankali, ga wanda suka san ciwon kansu, amma ya yi daidai ko shine adalci a matsayin ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, jagora guda ɗaya? Me yasa muke ganin irin wannan ƙasƙancin? Saboda mu 'yan arewa ne? Wato kudu ita ce ƙasa, mu arewa ba 'yan ƙasa ba ne? An zo an yi jarabawa wadda ake ce mata Majalisul Qabul Littasjil Al-Mushtarak, ma'ana JAMB, Joint Admission Matriculation Board. An yi mafi yawan abin da ake nema ɗalibi ya samu maki 400. To gaba ɗaya Najeriya an samu ƙasa da maki 200 a cikin mutum miliyan 1 da wani abu da suka zana jarabawar. Mutum miliyan 1 da wani abu da 800 wanda suka zana duk sun faɗi. Sai aka ce to tunda an faɗi ana ta koke-koke, yanzu an yadda saboda wasu a kudanci sun fara kashe kansu saboda ba samu wannan jarabawar ba, wasu sun fara halaka kansu saboda sun faɗi wannan jarabawar. Sai aka ce to yanzu in ji shugabannin jarabawar ta Najeriya ce, za a sake wannan jarabawa ga waɗanda suka faɗi, amma ga iya 'yan kudu saboda zalunci. Mu 'yan arewa ba mutane ba ne ba? Mu namu ɗaliban ba su faɗi ba? Mu 'ya'yanmu ba su faɗi jarabawar ba? Don me ba za a sake hannu ba? Ina 'yan siyasar tamu? Ina shugabannin namu? Ina 'yan social media namu? Yanzu haka za a ƙyale wannan kaskancin? Kudu su ne mutane? Su a gyara jarabawar tasu, yaransu su ci, su tafi jami'o'i, namu suna zaune a unguwa ba sana'a ba karatun. Sai yaron da ya ƙoƙari ma ya gama sakandiren zai samu jami'ar, ita ma an ce bai ci ba kuma an ƙyale. Gaskiya wannan bai kamata a yi shiru ba. Idan ko muka yi shiru ya nuna cewa ba mu san kanmu ba, ba mu san kanmu ba wallahi. Ƙasa ɗaya, shugaba ɗaya, al'umma ɗaya, amma a dinga nuna mana ƙasƙanci da wulaƙanci. Duk ba Najeriya aka yi jarabawa ba? Me yasa mu ba za a ce mu maimaita wa mutanenmu? Saboda mu san ciwon kanmu ba. Sai dai kawai zage-zage da cin mutuncin juna da wulaƙanta junanmu shi muka aka koya mana yanzu. Gaskiya muna kira ga duk wanda wannan lamari ya shafa da wanda suke shugabanninmu, to su hoɓɓasa in za a gyara mu ma a sanja mana ta arewa. In ko ba haka ba, to mun yadda cewa Najeriya ta waɗansu mutane ce, mu bayi ne a Najeriya. Mu ko wallahi ba za mu yarda da wannan kaskancin ba. Wannan shine kiran da muke yi, kuma muna fata waɗanda suke shugabanninmu za su hankalta su izinantu da wannan musiba da ta taso. Wajibi a gyara wannan abin don a taimaki al'ummarmu. Muna roƙon Allah ya ba mu shugabanni na ƙwarai, ya ba mu masu kishinmu, masu ƙaunarmu, wanda suka san darajarmu, suka san muhimmancinmu, wanda ko za su tsaya akan lamarinmu, albarkar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ƙarshe muna addu'a, damunan mu da ta fara sauka mu a yau, muna roƙon Allah ya sa mata albarka. Allah ya kaɗe mana duk abin ki a cikinta. Allah ya sa albarka a cikin damunar. Allah ya sa albarka a cikin wannan damuna tamu ta bana. Wannan zafi da ake fama Allah ya ɗauke mana shi. Duk wata damuwar mu Allah ya yaye mana. Duk wani kunci Allah ya ɗauke shi. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya. Allah ya mana maganin musibin da suke damun mu. Allah ka ba mu shugabanni na ƙwarai masu kishin mu, wanda suka san mutuncin mu, za su tsaya akan lamuran mu. Albarkar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar wa adkhilna jannata ma'al abrar. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما اغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اللهم صل وسلم وبارك عليه. قوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم.